Dan girman Allah, dan girman Muhammadu Rasulullahi, dan girman ya Rasulullahi, gwamnonin nan ku taimaki mutane. Kano ba ruwa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kano babu ruwa fa, mutane suna mutuwa saboda an ce sabuwar cuta ta fito. To wallahi cutar ruwa ce, wallahi cutar ruwan sha ce. Babu ruwan sha a jihar Kano. Mutane ku kawo mana agaji, jihohi lungu da sako, Kano ba ruwan sha. Muna so mu ƙara gaya wa mutane, gwamnoni na gefe da gefe, Kaduna, Katsina, Zamfara, ku kawo mana agaji. Yanzu Aisha Humaira Maga ta ɗau nauyi, ta ce za ta kawo tanki guda 50. Mace wanda ba a zaɓe ta ba, SA bace ba, SLA bace ba, mataimakiya ce ta musamman ba, a ce gwamnati ta ƙara ta kasa shayar da mutane akan harkar ruwa.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Malam Jamilu Ɗanƙuda Kabo, barka da wannan lokaci.
Ka rage min alhajin kenan.
Ai wannan bamu da tabbaci. Ga ka a wannan fili bayan tsawon lokaci da aka ɗauka an yi azumi, an yi sallah.
Dama ai
Shiru, ba ku fito kun ce komai ba, ba a jika hantar 'yan jam'iyya ko kuma wanda suke gwagwarmaya domin jam'iyyar ba, musamman a nan gida da kuma mazaɓar da kake shirin komawa ta Kano ta Arewa.
To alhamdulillah, mu dai mazaɓar da muke ta Kano ta Arewa, Deputy Senate President Barau Jibrin Maliya ya biya duk wanda suka zaɓe, kuma ya biya duk mutumin da suke bibiyarsa a siyasance gaba ɗaya. Dan Barau Jibrin Maliya ya zama allan duba a siyasar Kano ta Arewa, ko in ce Kano baki ɗaya. Dan da ya tahi rabansa buhu 200,000 da ya tahi rabawa ce duk Kano, kuma kowace lokal gamman Barau ya kai kayan abinci lungu da saƙo, kowa ya samu. Amma akwai waɗanda aka yi musu ritaya a siyasar APC a jihar Kano gaba ɗaya. Su ba su iya taimaka kowa da komai ba, kuma dama ba su amfani APC da komai, kuma su suka ja APC ta je ƙasa. To su za ka iya wannan magana, amma mu a siyasar mu a yankin mu, Deputy Senate President Barau Jibrin Maliya ya gama yin komai a siyasance. Dan wallahi wannan uba ne, wannan kuma ɗa ne, wannan jagora ne. Wannan ko ɗan jam'iyyar kayan gwari, ma'ana kayan gwalagwaje ɗin nan, ba za ta zagar ba, saboda aikinsa da ike yi yana taimakon har ɗan Kwankwasiyar.
Magana ake ta duk wannan rabo da kace kai kanka ba a ga mutanen da ka ba ba, na hannun daman ka ma sha girgirbo shi kansa ya ce biya.
To baka san ina na je ba kenan.
Gwamnati na maganar kayayyakin rage raɗaɗi da azumi ba.
Tun da karen da za a ɗau azumi gobe na tafi ƙasar mai tsarki, na je na yi addu'o'i, na je na ziyarci Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kuma muka gaya wa Allah buƙatunmu, muka ce Allah Ubangiji ya zaunar da ƙasarmu lafiya, Allah Ubangiji ya sa ƙasarmu mu zama ta zama mana abin alfahari kamar yadda muke zuwa ta ƙasar ta zama wa mutane abin alfahari saboda jin daɗi.
Wa ya tura ka?
Wa Allah Ubangiji ya saka Hajiya Maryam Daura, uwar mu maganin kukanmu. Wannan ni ina son gaya maka, babu wani ɗan siyasa ma da zaka haɗa da ita, dan ni ta fi su gaba ɗaya, domin ta nuna musu cewa
Har shi jagoran naku kenan.
Ai Barau Jibrin Maliya wannan ubana ne, kada ce za ka yi uba kenan, babana ne wannan. Ai ɗan siyasa da nake gaya maka wanda ba su taimaka kowa da kowa, Barau ko ya taimaki mutane, yau mutane abin da ya dace.
Amma shi ya kai ka Saudiyan ko ba shi?
A'a, ba shi bane. Hajiya Maryam Daura uwata ita ce ta kai ni, ta ce in je in ziyarci Muhammadu Rasulullahi, kuma na je na ziyarce shi, kuma na yi addu'o'i ne wa ƙasar mu addu'a, maƙina ma ne fata Allah Ubangiji shi ma ya kai shi. So abin da nake so ka gane shine, mun taɓa gaya muku, muka ce Gawuna alkhairi ne a jihar Kano, mun faɗa muku fa. Yanzu gashi kai unguwar da kake a yanzu babu ruwan sha. Unguwar da kake a yanzu in rijiya ce ma masu buwar sun zuke ta, ruwan sha babu.
Har yanzu fa suna cewa irin damalmala jihar da kuka yi, ma'aikatu da yawa yadda suka bar su a can baya ba a haka suka zo suka same su ba, dole gyaran sai an yi tun
To shi wannan aka ce ya da malmala din, ai wajen na sama da hi gani ya da malmala, shi ma ya dora ya da malmala, shi ma wannan yanzu ga yana da malmalawa. Wai me yasa 'yan siyasa jihar Kano har yanzu kansa a toshe yake, a rufe yake, a kulle yake? Duk mulkin da za a sai dai a ce cikin birni, ina ƙauye? Tun zamanin Malam Ibrahim Shekarau babu titi, babu ruwan sha, babu wutar lantarki, titin kirki babu, sai Sanata Barau Jibrin Malam yake wannan aikin. A ce duk gwamnan da ya sai dai izo kirkiro gada don isata. Duk gwamnan da ya kirkiro, muna zargin cewa harka ce ake kawai ta cushi in cusa, harka ce ta kuɗi. Duk mutumin da ya ɗauko buri yake gada a cikin birni ko wani wani
Amma Dan kuda, me kake so ka ce ne? Gwamnatin da ta gabata taku ita ce tafi kowace gwamnati yin gado.
Ita ma ta yi kuskure, ita ma ta yi kuskure.
Ita ma ta yi domin
Ta tafka kuskure sosai, malam na Madina.
Ka fito ka faɗa ko me yasa?
Wallahi na faɗa, na ce wai ƙauyukan nan da suke zaɓar ku, me kuka mai da ƙuri'a su ne? Su suke yin duk wani ƙoƙari a zaɓe, sai ka ji an ce hey, an kawo Kano ta Arewa, an kawo Kano ta Kudu. A ce mulki duk ikare a santaral, ruwan sha kun ƙi taimaka, amma gada kullum daga 'ya'yan birai buri kuke kawai ko mutane gada, a ce wane ya hau gada, wane ya gada, me wani da wata gada?
Ga ƙauyuka ba su da ruwan sha, ba su da wutan NEPA, ba su da tituna, amma kawai buri kuke ku samu fasanta ku ɗebi kuɗi. To ni abin da nake so in ƙara gaya muku, ku ringa yin koyi a siyasa irin siyasar da ake a Zamfara, ku ringa koyin siyasar da ake a Kaduna, ku ringa yin koyin siyasar da ake a Damaturu Yobe, ku ringa siyasa koyi irin ta Maiduguri. Ana ƙayata ƙauye, ana titi, ana lambatu, ana yin abin da ya dace. Amma Kano kullum burin ku kuke a gada da ka zo ka samu wani katon pipe ka ringa leƙe, wai ya kamata nan ƙofar ɗan gundi a ɗaɗa mata gada, ya kamata.
Jihar Kano guda, jihar da tafi kowace jiha yin siyasa ko gudanar da siyasa, ba ma a Najeriya ba, ana ganin kusan Afirka, ka ce ta koyi da wata jiha daban ba ta ci gaba da tsayawa a yadda take ba.
Billahi allazi la ilaha illa, da naje Saudiya fata ne Allah Ubangiji ma ya sa in mutu a can. So ne Allah Ubangiji sa ka in dawo. Haba alaji, gurin da kake ganin ƙauyen ƙauye ne wuta ba a ɗaukewa, gurin da kake ganin ƙauyen ƙauye ne sai ka je ka ga titi ɗoɗar.
Nan ana ɗaukewa ne?
To an goku da wuta tsakaninka ga girman Allah, ungoku transformer ku ba ta lalace ba. Ni kake ga cewa transformer ku an sace waya. Ina gwamnatin? Pole babu, pole mai kyau babu, waya mai kyau. Wannan irin tsarin gwamnati ce? Wannan irin tsari ne na mulki da ake na zalunci. Mu abin da muke so, ya kamata a ringa taimakon talaka, a ringa taimakon ɗan ƙungiya, a ringa taimakon, tunda sun mai da kansu yan ƙungiya, su taimaki ma yan ƙungiyar su.
Amma sau nawa ka zo ka ja hankali ko kuma ka kira ga musamman gwamnatin tarayya, wadda ku ne kuka zaƙe wurin tallata ta, kuka ce a zaɓe ta domin ta ɗora daga inda Baba Buhari ya tsaya?
To alhamdulillah, alhamdulillah, ina godiya da wannan magana da ka faɗa. Ni abin da nake so da kai ka gane, a malam na Madina, ka san sai ka angiza mutane kake ganin kuskure. To yanzu mun gane kuskuren. Ya kamata a fito a taimaki ƙauyuka, a fito a taimaki inda suke zaɓe, a fito a taimaki 'yan dangwale.
Wai da kai maganar wutar lantarki, ana gani wannan aiki ne na gwamnatin tarayya. Ta ina za ka ɗora wa gwamnatin jihohi laifi ko kuma a haƙƙin samar da wuta a
Shi gwamnan jihar ba wakili ba ne? Ba zai ga gwamnatin tarayya ba a matsayinsa na gwamna ya ce mu muna buƙata, ya kamata a taimake mu, a taimaki abin da ya dace? Abin da nake so ka fuskanta kenan.
Amma ku da kuke da mataimakin shugaban majalisar dattawa na ƙasa, ka yi maganar a gaya shugaban ƙasa abin da ya kamata.
Alhamdulillah, na ji daɗin wannan.
Eh, ga budget an yi kwanan nan.
To alhamdulillah, na ji daɗin wannan magana da kai. Barau Jibrin Maliya shine zai ƙirƙiri wuta mai zaman kanta a Kanye, daidai dam na Kanye. Barau Jibrin Maliya shine sanata mafi sanatan da ya fi kowane sanata ƙaro aiki, shine yanzu ya ƙirƙiri wuta a Bichi. Ina son gaya maka, wannan sanata ne kowane gwamna ne ƙoƙarin haka? Ni fa duk inda ka bullo da ni ina da abin faɗa, ina da abin da zan iya faɗa cewa gwamnatin nan amana. Duk duniya babu gwamnatin da ake so a yi waso su. Yanzu ba ga yana suna ta ƙoƙari su tsalle watan 5 su jam'iyyar APC ba. Mun san lissafin su, mun san tunanin su. Ku taimaki mutanen jihar Kano, ku taimaki 'yan jam'iyya, ku taimaki dukkanin mutumin da i zaɓe ku. Wallahi ƙauyuka ba su san ana mulki ba, san ana zaɓe ba a jihar Kano. Gaba ɗaya a wahala suke.
Wai laifin wane ne? Kana ta maganar a jihar Na wakilansu ko kuma 'yan majalisunsu da suka tura tarayya domin zuwa su kai kudure-kudure kuma a kawo musu ayyukan ci.
Laifin gwamnan garinmu ne. wakilansu suna To gwamna ya gaya musu ice su je, mu ba za mu gaya musu ba tunda mu ba masu mataimakin su. Ni mataimaki ne na musamman, special assistant ne na deputy senate president, SLA ne ni, ina gaya maka, na deputy senate president Barau Jibrin Maliya.
To tunda ana yi a taka mazaɓar, ka bari wanda ba a yi su zo su ce ba a yi.
Okay, ni ba haifo ƴaƴan wasu ƴaƴan a wani garin ba. Ni ba zan faɗa ba.
Ko ba?
Ni fa za ka ji in ga mai faɗa a ji ne, ya kamata in faɗa a ji. Ya kamata a taimaki mutanen jihar Kano, ya kamata a taimaki mu. Kai, ni fa za ka ji in gaya maka, ni in dai aka shiga da wannan mulkin ma yau ka dan tafi Saudiya in ya aure. Ina so in ƙara gaya muku, dan billahi ladi na samu mata aure a Saudiya, wannan wahalar ba zan ci gaba da ita ba. Allah, ina gaya maka, akwai Hajir Daura, dama nan mun gama yarjejeniya ne ta auren ta, babu wani wahala da zan ringa wahala da kaina in tafi can gwandan ringa da ko a Saudiya ina samu abin da zan ci.
Da ka zauna a Najeriya da 'yancin naka a jihar Kano, kana ci gaba da biyayya ga tsarin siyasar APC da ma Dr. Abdullahi Umar Ganduje?
A to ba gwandan yi biyayya a Saudiya ba, tunda Saudiya ina so in tabbatar maka da cewa garin ma'aiki ne, da na yi buni buni in je in yi dawafi in gode wa Allah.
Akwai wata baiwar Allah da ake cewa yanzu in ka tafi Saudiya za ka yi da kenan Sadiya ko mai Allah ko mai Annabi ke.
A wannan Allah na tuba, ai dama ta samu mijin aure, kuma mune mata fata Allah Ubangiji ya bata zaman lafiya da mijin da ta samu. Kaga ni ma in na samu wacce nake so zan aura, wannan duk ba wani abu ba ne. Shi aure, Allah na tuba, abin da na sani shine kowa da matarsa, wani ba auren matar wani. Na yi yunkuri Allah Ubangiji ya sa in aura, to Allah bai ba, to amma wannan
Wani sai ya ce tun zamanin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya fara mulki a Najeriya kai da saran za ku ƙara aure ko masu mata daidai ba ku samu dama ba.
To wani a zamanin Buhari ne aure, wani abun mamaki kuma ina so a zamanin Tinubu ƙara.
Wai sai a wannan lokacin kenan za ka ƙara?
Na ce maka ni yanzu ai aure dodar ma dodar.
Ba ruwanka da halin da ake ciki.
Na ce 'yar mutanen Daura, Hajir 'yan mutanen Daura, ba Fulata na asali, Balarabiya kuma ga Larabci. In Allah dai ta zan aure, kuma in Allah da a Saudiya za a yi dina a Riyadh, kana mu tawo maka mu yi umara, mu je mu ziyarci Muhammadu Rasulullahi. Wannan abin duk ba matsala bane.
Gaske zarge-zargen cin amana da Shagirgirbo ke ma da musamman abokananka na jam'iyyun adawa su ɗan da injiniya ta tabbata kenan.
Abin da ya sa Shagirgirbo ai ba zai iya zuwa umara ba, ba zai iya dawafi ba. Mu abin da muka sani shine duk mutumin da ya zuwa dawafi mu ne fata Allah ubangiji kai shi ma din Allah ya sa za a je mun koya masa. Wannan ba wani abu bane.
Menene saƙon da guda na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe, dan girman Allah, dan girman Muhammadu Rasulullahi, dan girman ya Rasulullahi, gwamnonin nan ku taimaki mutane. Kano ba ruwa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kano babu ruwa fa, mutane suna mutuwa saboda an ce sabuwar cuta ta fito. To wallahi cutar ruwa ce, wallahi cutar ruwan sha ce. Babu ruwan sha a jihar Kano. Mutane ku kawo mana agaji, jihohi lungu da sako, Kano ba ruwan sha. Muna so mu ƙara gaya wa mutane, gwamnoni na gefe da gefe, Kaduna, Katsina, Zamfara, ku kawo mana agaji. Yanzu Aisha Humaira Maga ta ɗau nauyi, ta ce za ta kawo tanki guda 50. Mace wanda ba a zaɓe ta ba, SA bace ba, SLA bace ba, mataimakiya ce ta musamman ba, a ce gwamnati ta ƙara ta kasa shayar da mutane akan harkar ruwa. Muna roƙon Allah ya kawo mana wannan ƙarshen wannan masifar. To Kano babu ruwa yanzu, in za a yi maka to sai ka ɗora gammo ka yi tafiya kilomita 3 a jihar Kano za ka samu ruwan sha.